A Afirka ta Kudu, rashin samun isasshen wakilci a siyasa da kuma yadda aka samu ƙarin yawan masu kaɗa ƙuri'a a zaɓen da ke tafe, sun zaburar da matasan ƙasar shiga fagen siyasa. Mun haɗu da Irfan Mangera, wani fitaccen mai fafutuka da yake takarar ɗan majalisa a lardin Gauteng. Ihsan Ahafiji na ɗauke da rahoton daga Johannesburg.
Mangera mai shekaru 27 ba a haife shi ba a lokacin da Afirka ta Kudu ta gudanar da zaɓen dimokuraɗiyya na farko bayan zamanin nuna wariyar launin fata shekaru 30 da suka wuce kenan a wannan watan. Ya yi imanin cewa ya kamata matasa su shiga harkar siyasa su kuma tsaya takara don su kawo sauyi a ƙasarsu.
Lots of young people are.
Matasa da yawa sun rikide kuma suna gani kamar tsarin bai yi musu adalci ba. Kuma gaskiya ne, saboda za ka ga majalisa cike da tsofaffi, za ka ga babu wakilcin matasa a shugabancin ƙasar, sai ka ji kamar ba a yi da kai. Don haka abu ne mai wahala.
Mangera ya fara aikinsa a matsayin matashi ɗan gwagwarmaya kuma mai ayyukan tsara al'umma. Ya taimaka wajen kafa haɗakar ƙungiyar matasa ta ƙasa, wato matasa masu fafutuka da suka mai da hankali akan sauyin yanayi, yaƙi da wariyar launin fata, yin ayyuka da kuma shirye-shiryen gina dimokuraɗiyya. Mangera ya shiga siyasa kwanan nan ta hanyar kafa sabuwar jam'iyya mai suna Rise Mzansi. Jam'iyya ce mai ƙarfafa gwiwar 'yan ƙasa kuma tana ƙarfafa matasa a kan su nemi muƙaman shugabanci. Bisa ga wani bincike da ƙungiyar sa ido kan majalisar dokoki ta yi, mutane masu shekaru tsakanin 15 zuwa 34 su ne kaso 63 cikin ɗari na al'umma Afirka ta Kudu, amma duk da haka kashi 9 cikin ɗari kacal ne ke riƙe da kujeru a majalisar dokokin ƙasar. Kusan galibi shekarun 'yan majalisar da a halin yanzu ke riƙe da kujeru a majalisar shine 59. Ana ci gaba da neman ƙarin wakilcin matasa a fagen siyasar Afirka ta Kudu gabanin babban zaɓen da za a yi ranar 29 ga watan Mayu.
This journey I've been on has showed me that the system has to change to create more genuine.
Wannan gwagwarmaya da nake yi ta nuna mani cewa dole ne tsarin ya canza don samar da ƙarin wakilci. Ya kamata matasa mu ɗauki batun da muhimmanci. Da zarar muka yi haka, za mu ga cewa za mu iya taimaka ma juna, za mu iya samun ƙarfin zaɓar wasunmu a muƙaman shugabanci.
Duk da shekaru 30 na mulkin dimokuraɗiyya, matasan Afirka ta Kudu sun nuna rashin jin daɗinsu a kan ƙaruwar rashin aikin yi da matasan ƙasar ke fuskanta. Bisa ga bayanan gwamnati, yawan marasa aikin yi ya kai kashi 36 cikin ɗari a ƙarshen shekarar 2023. A wannan lokacin, rashin aikin yi ga matasa masu shekaru tsakanin 15 zuwa 34 ya ƙaru zuwa kashi 44 cikin ɗari. Duk da cewa hukumar zaɓe ta fara ƙoƙarin neman ƙarin matasa su yi rajistar zaɓe, alƙaluman baya-baya sun nuna cewa kusan mutane miliyan 14 ne ba su yi rajista ba, waɗanda akasarinsu matasa ne. Matasa 'yan siyasa kamar Mangera sun yi imanin cewa matasa na buƙatar kawo sauyi a tsarin siyasar Afirka ta Kudu.
We need to make sure we contest the arena of politics.
Akwai buƙatar mu nemi takara a fagen siyasa. Ba za mu iya yin gwagwarmaya daga waje ba. Dole ne mu kasance masu jagorantar canji daga ciki. Mun daɗe muna ƙorafi daga waje, muna fatan 'yan siyasa za su canza.
Yayin da zaɓen ke ƙara karatowa, Mangera da sabuwar jam'iyyarsa za su fuskanci ƙalubale yayin da suke ƙoƙarin fafatawa da tsofaffin 'yan siyasa da kuma jam'iyyun siyasa da suka daɗe kamar African National Congress da Democratic Alliance.